Ku gafarce ni, ana ta abu magana ya kashe ni. Wasu da yawa sun tuntube ni, wasu sun yi shiru suna ganin abun bai shafe ni. Matuka abun nan ya dame ni, domin talakan kasana ya shiga hali mai muni. Babu tun yau, babu na gobe, ga pocket ɗin shi empty, ka duba babu koyobe. Abun abun Allah sarki, ga yunwa tana cinsa an ce ya zauna a daki. Ganin ku ya kuka ko ya zaki, ko kuma ya fito hukuma ta mai bakin aiki. Cinsa shansa duk ba a ɗauka ba, bai kamata a ce mai ya zauna ba. Don yin cuta ba ta yi ajalinsa ba, ina tabbatar muku yunwa ba za ta ki karshi ba. An hana mu mu dinga ibada, idan ka ja sallah a kama kan limamin mu shaida. Kuma so ake yi wai Allah ya saida. Annobar da ta dame mu an hana mu ibadan. Gayan kasuwa babu adalci, komai ya yi tsada har da kayan abinci. Mutanen garin ku suna kunci, maimakon tausayawa sai ma ku kara zalunci. Burinka shine ka tara dukiya, gidanka a ci kaza da jarmiya. Kai babban gida ka zama miloniya, baka tuna ba cewa da kwai ranar tambaya. Sai ka faɗi taya ka samu naira ɗaya, ko ban faɗa ba ka san ranan akwai takwakiya. Allah ka samu cikin masu shari'a, wayanda yin abu ya faru sai su tausaya. Talaka dan uwana ban barka ba, dan Allah mu rage zagin shugaba. Don na ga lalacewan bai shafe su ba, mai zai hana mu dinga addu'a Allah ya shirye su ba? Mu dinga cewa Allah ya shirye ka shugaba, mu dinga cewa Allah ya shirye ku shugaba. Allah shirye ku shugaba, Allah ya shirye ku duka shugaba.
Midgate Mix.